Ce masa a wai menene sirrin ne da ya sa a duk lokacin da Allah ya ambaci Annabi Ibrahim sai ya kore masa shirka, wato sai ya kore masa shirka, sai ya ce ba mushriki ba ne, ba kaza ba ne da sauransu. To sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu take ba a tambaye sa ba sai yake ba da amsa, sai ya ce saboda shi tun yana yaro, wato a lokacin da ƴan uwansa da mahaifinsa suke bauta ma gumaka, shi bai bauta wa gumaka ba. Sannan kuma ya ga rana ya ce wannan ubangiji na ne, ya ga wata ya ce wannan ubangiji na ne, har a ƙarshe ma ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ubangiji ka shiryar da ni ya zuwa gare ka, kai da ka halicci sama da ƙasai kuma ka halicce ni. To wannan shine sirrin da yasa a duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci Annabi Ibrahim yana ambatansa da cewa shi ba mushriki ba ne, bal shi musulmi ne, walakin kana hanifan muslima. To shine radiyallahu ta'ala anhu har wayo ya ci gaba da faɗa mana cewa wal habibu, ya ce shi kuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cewa aka yi wa rafa'ana laka dhikraka, mun ɗaukaka maka ambatonka da darajanka ya Rasulullah. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa mana ne cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma'anan cewa wa rafa'ana laka dhikraka ay wa idza zukirtu zukirta ma'i, a duk lokacin da za a ambace ni to sai an ambace ka tare da ni sallallahu alaihi wasallam. In aka zo za a ce Allah, to sai an ce fa Muhammadu Rasulullah. In aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai an ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sai ka ji Allah subhanahu wata'ala ma kullun yana faɗa mana wa atiullaha war rasula, wa atiullaha war rasula, ku bi Allah ku bi wannan babban manzo. To sannan kuma har wayo wata ran ma sai ya ce ma kai wa man yuti rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi wato wannan manzo to hakika ya riga ya bi Allah. To wannan duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai yake da irin wannan. To shi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam kamar yadda wani mai waƙe yake cewa ne wa dammal ila husman nabi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fadl arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Bayan ya saddara baitinsa da cewa wato yaluhu alaihi lin nubuwati hatamun min Allah min nurin yaluhu wa yashhadu, yake cewa akwai hatam na nubuwa, wani stamp na annabta wanda ya tabbata a tsakanin kafadun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan yake cewa wa dammal ila usman nabi ila ismihi, Allah subhanahu wa ta'ala ya taro sunansa ya zuwa ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace idza qala bil khamsil mu'azzin ashhadu, ya ce idan al mu'azzin wanda yake kiran sallah qala ya ce wato ashhadu, a duk lokacin da mai kiran sallah a cikin sa as-salawatul khamsu ɗin nan, sallola guda biyar, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, to dole sai kuma ya biyanta da cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah, cewa wato ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. To wannan girma ne Allah subhanahu wata'ala ya keɓanci ma'aiki da shi. Sannan kuma har wayo yake cewa wa shaqqa lahu min ismihi jallahu, Allah ya tsaga sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga sunansa shi Allah. Ya ce fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammad, ya ce shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mahmudu Muhammadu ne, shi kuma Allah mahmudu. To kaga ashe duka abin dai yar gida ne shi Allah yake faɗi a cikinsa. Gashi kamar haka, bayan an gama magana akan annabin Allah Ibrahim, cewa Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya ce wa nubni wa baniya an na'budu al-asnam, cewa ya Ubangiji ka nesantar da ni da ni da ‘'ya'yana kar mu bauta wa gumaka. Yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da shi. Amma wal habib, shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mene Allah ya ce? Innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Wai ba ma maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake yi ba. Ma'aikin sallallahu alaihi wasallama shi gabaki ɗayan shi tsarki ne. Shi yasa wani mai waƙe yake cewa huwa ɗahirun min ɗahirin aba'uhu min ɗahiratil ummahati Muhammadu. Cewa wato shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama huwa ɗahirun, shi mai tsarki ne, min ɗahirin aba'uhu, hakan nan iyayensa ma wato masu tsarki ne, min ɗahiratil ummahati Muhammadu, hakan nan kuma wato iyayensa mata sallallahu alaihi wasallama ya zo ne daga mata, wato iyaye mata wanda suke su ma tsarkaka baki ɗayansa, gabansa da bayansa, shi sallallahu alaihi wa sallam wa mashhadan zahiran wa batinan, shi gabaki ɗayansa tsarki ne.
Sallallahu alaihi wa bal ma wanda ya raɓe su sai ya zamto tsarki, kamar yadda yake faɗa mana cewa Allah da ni da ban za a tafiyar da ƙazanta.